Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Najeriya da ɗumi-ɗumi. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar watsa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A har kullum dai sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar shirin a kowane mako a daidai wannan lokaci. Kuma bisa al'adar shirin Najeriya da ɗumi-ɗumi, shiri ne da kan gayyaci masana a fannoni daban-daban da suka ƙunshi siyasa, tattalin arziki, wato dokoki da dai sauransu. Inda wani lokacin ma mukan gayyaci masu madafun iko domin yi mana ƙarin haske tare da fashin baki kan wata turka-turka da ta faru a Najeriya ko kuma ƙasashen ƙetare, domin dai al'ummar Najeriya su san me ake ciki. A daidai wannan lokaci za mu tattauna ne a cikin maudu'inmu na wannan mako, wato kisan gillar da aka yi wa mafarauta 16 'yan asalin Arewa kuma 'yan asalin jihar Kano. Wanda kuma muna tare da baƙin da za mu tattauna a cikin shirin da suka haɗar da Comrade Abba A. Hassan da kuma Muhammad Abacha Umar. Tare da su ne za mu tattauna a cikin wannan zaure, amma kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, masu kallo da sauraron mu, a dakace mu. To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Comrade Abba A. Hassan, barkamu da kasancewa da kai a cikin wannan zaure.
Barkanmu da saduwa wannan lokaci.
Na'am. Muhammad Abacha Umar, muna ma barka da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci.
Barkan ka dai, Malam Saifuddin, da fatan an yi sallah lafiya.
To alhamdulillah. Muhammad Abacha Umar, zan fara da kai. Kaga abubuwan da suka faru, kuma kai mai fashin baki ne kan al'amuran yau da kullum, kuma kana bibiyar abubuwan da suke faruwa a jihar Edo, wanda ka ga dai tun daga lokacin da abin nan ya faru ake ta tashin hankali, ake ta kiraye-kiraye, ake ta musayar kalamai a social media da dai sauransu, inda waɗansu daga cikin jagororin arewacin Najeriya irin su Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, Alhaji Atiku Abubakar, ƙungiyar dattawan Arewa, ƙungiyar matasan Arewa, da ɗaiɗaikun mutane da suka fito suna ta magana cewa a yi sauri a ɗauki matakan da suka dace, idan ba haka ba to su ma fa akwai martanin da zai iya biyowa baya. An ga gwamnan jihar Edo ya ziyarci jihar Kano, har ma ya yi alkawarin cewa zai biya diyya. Shin me za ka faɗa dangane da wannan al'amari da ya faru a jihar Edo na kisan waɗannan bayin Allah mafarauta?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina wa wayannan iyalan wayannan abin da ya same su, ina jajanta musu. Sannan kuma ina wa kowa barka da sallah, da fata an yi sallah lafiya, Allah kuma ya karɓi ibadunmu.
Amin.
A gaskiya wannan abu ne wanda ya tayar da hankalin mutane sosai, musamman ma mutanen arewacin Najeriya. In ka duba gani, hatta ma akwai wani ƙasashen da wannan abubuwan kowa ba a ji daɗin abun da ya faru haka ba. Kuma wannan abubuwan da yake faruwa, ka gani, abu ne wanda ya daɗe yana faruwa a mutane arewacin Najeriya. Sannan kuma kada ka manta, shi wannan gwamnan ziyarar da ya kawo ya zo ne ya jajanta kuma ya ba wayannan mutane haƙuri. Sa'annan kuma ya ɗauki alkawari da yawa. Musamman akwai abubuwan da ya faɗa wanda ya kai a jinjina masa, amma kuma in ka duba gani, abubuwan da ya faɗa har yanzu bai kai matakin da ya kamata a ce an ɗauka, kuma irin abubuwan da muke buƙata a ce gwamnan ya ɗauka bai kai ga wannan gurin ba. Kaga na ɗaya ce zai biya diyya. Eh, yana da kyau a biya diyyan wayannan mutane, amma kada ka manta fa wayannan mutane da za a biya musu diyyan su, ko da za a biya musu diyyan su, amma mutanen sun fi musu fiye da wannan diyya. Na biyu kuma kada ka manta ya yi maganar cewa lalle cewa za a ɗauki matakan da ya kamata kuma za a bincika, kuma ya tabbatar da cewa an kama mutane 14. Kuma kar ka wannan mutane 14, wannan mutane bai kai ma kashi ɗaya daga cikin kashi uku ko huɗu da ake magana ba.
Da suka
Ya kamata wanda suka aika. Ya kamata a ce yanzu ya zuwa yanzu an ƙara kama mutane wanda suka wuce wannan adadin da ake magana. Kuma ina wayannan 'Yan vigilante an ce an soke wayannan manyan su. Ka gani, mu bukatan mu ba wai a ce sokewansa ba, ya kamata a tabbatar da cewa menene wayannan mutanen suka yi, a karɓo musu haƙƙin su, wayannan da suka yi musu wannan aika-aikan kuma a tabbatar cewa an zaƙulo su duk inda ke, duk sako-sako. Yau kwana nawa ne? Kaga yanzu ana buƙatar neman wajen sati ɗaya. Ya kamata a ce yanzu an kai wani matakin da an kama mutanen nan wanda akwai hannu a cikin su. Kada ka manta, wannan jihar Edo mutane ne suka zo wucewa. An tabbatar da cewa wayannan mutanen sun tashi daga jihar Fatakwal ne, kuma sun nuna cewa lalle su A jihar Riba, jihar Riba kenan.
Rivers.
Sannan kuma an tabbatar da cewa wayannan mutanen ba mutane ne wanda sun tashi daga farauta ne, kuma ya tabbatar da cewa ga karnukan su, ga wannan bindigogi, makaman da ake magana, ka gani irin bindiga ce irin na gargajiya, kuma an tabbatar da cewa suna da takardunsu. Me ya ba wa 'yan vigilante cewa ƙarfin cewa har a tare su su yanke irin wannan hukuncin? Ka gani?
Amma Muhammad Abacha Umar fa, akwai wani rahotanni da ke bayyana cewa 'yan bijilantin nan sun tambayi takaddun lasisin waɗannan makamai, kuma suka nuna cewa babu, har ma abin ya tayar da yamutsi aka ci har ya kai ga wannan rikici da ya barke aka kashe mutane 16 a cikinsu. Ba ka ganin cewa su ma a nasu ɓangaren sun saba wa doka na ɗaukan makamai tsirara su biyo wasu yankuna ko kuma su biyo wasu jihohi ba tare da sun nemi izini ba?
To gaskiya dai ni a nawa gani dai ba wani kundin tsarin mulkin da ya ba wani dan vigilante ya tare mota a babban titi har ya bincika ya ce lalle ina makaman wani abubuwa. Kuma kada ka manta fa, wayannan yan vigilante din waye ba su lasisin haka? Idan ma ya tabbatar cewa wayannan mutane ba su da wannan takardun, me yasa ba za su mika su daga hukumar yan sanda ba? Tunda akwai hukumar yan sanda a wannan jihohin, sa'annan akwai sojoji, akwai civilian JT a wannan SS, ka gani, sa'annan kuma akwai civil defense. Wayannan mutane duk jami'an tsaro ne na wannan federal government wanda suke gwamnatin tarayya. Me yasa ba za a mika su ga wannan mutanen ba? Me yasa su za su ɗauki doka a hannunsu? Kaga ya kamata a ce tabbatar da cewa wayannan yan vigilante gaba ɗaya an kamo su, an kawo su. Sa'annan ina yan garin da suka yi wannan aikatan, su ma a kamo su. Sa'annan ina jami'an tsaro? A ce an ɗauki tsawon lokaci har zuwa wani awanni tukuna a ce ba wani jami'in tsaro guda ɗaya da ya zo, ba soja da ya zo, ba police da ya zo, ba civil defense da ya zo, ba wani jami'in SS da ya zo. Kuma duk wayannan akwai a cikin wannan jihohin. Me yasa ba wanda ya zo? Sa'annan me yasa aka zauna har zuwa wani lokaci ba a ce musu komai ba? Haka aka zauna, mutanen suka yi abin da suka ga dama, hatta aka musu duka, wani ya ɗauki wannan ya buga wannan, wani ya ɗauki wannan da dutse, wani ma kwakwalwarsa na waje. Sa'annan kuma ka duba gani, hatta da adda da dukuma. Wayannan wani irin mutane? Kuma an yi bayani, an gaya musu cewa shi ɗaya daga cikin direban babban motar ya yi musu bayani, sun ɗauke sun kai state police station. Me yasa ba su dawo da wani? Kaga in dai ba wani abu a ƙasa, kaga ai ba zai nuna cewa ba wani ɗan sandan da bai zo ba. Ya kamata tunda an ci an yi an report, me yasa 'yan sanda ba zo? To ya kamata a ce shi DPO wanda yake wajen, hatta commissioner ma, duk wayannan ya kamata ma a ce ma an ma soke su domin a tabbatar da irin wayannan abubuwan da mutanen da suka yi. To kaga irin wayannan matakai kamata a ce an ɗauka, kuma a tabbatar da cewa wayannan mutane idan an kamo su, a koda kotu ce za a yi creating nata, wata ma'ana sabon kotu wanda zai ba da dokan cewa ina wayannan mutane, waye ba su lasisin cewa suke ɗaukan doka akan hannunsu, a tabbatar da cewa an yanke muku hukunci cikin gaggawa, cikin wannan ba cikin ƙaramin lokaci, kada ta ɗauki tsawon lokaci. Sa'annan kuma a duba a gani cewa wayannan mutanen a tabbatar da cewa bayan an musu adalci, a kuma nemo wani hanyoyi a gwamnatance wanda za a yi wani tsarin da zai ce lalle wayannan mutanen nan gaba ba wani inda ya sai taba su. Idan ko mutum ya taba su, ko aka tare wani dan arewa ko ma ba dan arewa ko dan wani guri ne aka mishi wani aikatan, ga hukuncin da za a masa. Idan aka ɗauka irin wayannan matakai, aka ɗauki tsauraran matakan nan, to lalle zai kawo irin wayannan mutanen su dakata irin wayannan abu. Amma idan ba su bari an bi irin wannan matakan ba, an ɗauki irin wayannan abubuwan ba, to ka tabbatar cewa har yanzu dai tsugune ba ta kare ba. Domin dalilin da yasa nan gaya maka, akwai yari matan da aka kashe ta a Wannan a can kudu wanda aka mata kisan killa da ita da yaranta. Kaga ko da ita matan tana laifi, menene laifin yaran da bai ci bai sha ba, kuma wanda bai da wayo, bai san ma meye ba, an kashe shi. In ka duba ga akwai wani babban wannan a arewacin Najeriya, Ahmed Gulak, wanda shi ma a jihar Enugu an sassara shi, an kafa kwamiti, an ce za a yi bincike, har yanzu shiru ake, ba ɗauki matakai ba. Akwai kuma maganan EndSARS, lokacin da aka yi wa 'yan arewa ta'addanci, aka kakkashe su, har yanzu ba mu ji rahoto an ce ga matakin da aka ɗauka ba, ga wayannan aka kama su an yanke musu hukunci. Har yanzu akwai a jihar Anambra, lokacin wayannan mutanen mu aka je aka kashe su kusan 13, aka kashe dabbobinsu da sauransu. Duk wannan har yanzu fa shiru kake ji, ba a ɗauki matakan da ya kamata ba, ba a ce ga yanda aka yi da mutanen ba, har yanzu shiru kake ji, ba a ji komai ba.
Amma Comrade, baka ganin cewa kafin ka je gaba ta biyu, baka ganin cewa wato dukkanin waɗannan abubuwa da suke faruwa, gwamnatoci da hukumomi suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ɗaukan matakan da suka dace, kawai abin ne yana da sarƙaƙiya, yana da wahalar gaske wajen cewa an yanke hukunci cikin gaggawa, shi yasa kuke ganin cewa kamar ba a ɗaukan hukuncin?
In ka dawo nan arewacin Najeriya, To gaskiya sai wula idan ana ɗaukan matakai, da na tabbata yanzu da 'yan arewacin Najeriya sun tabbatar da cewa za a yi musu adalci kuma ba za a dinga yawan wannan kiraye-kiraye da sauransu ba. Amma ka duba gani, har yanzu ba wani mataki guda ɗaya da aka ɗauka. Kuma gwamnati idan ta ce ta kafa kwamiti, kamar an kafa kwamitin cewa an kashe magana ne, ba wata ɗaukan hukunci da komai. Kuma wannan shi yake nuna wa 'yan kudu cewa tunda ba a iya ɗaukan matakan da ya kamata, ba a yi musu a hukunci, ake kama mutane a yanke musu hukunci, shi yake sa har yanzu su ƙara dawowa su yi abin da suka ga dama. Kuma ina tabbatar maka cewa irin wannan abin da suka yi na wannan kwanan nan, idan har ma ba a nemi mutane an yanke musu hukunci a bayyanan jama'a, an nuna cewa lalle su ma ɗauki matakan da ya koma ba, to har yanzu mutanen nan ba za su daina yin irin wannan abubuwan ba.
To bari mu je ga Comrade Abba A. Hassan. Comrade, ka ji abubuwan da Comrade Muhammad Abacha Umar yake magana dangane da irin wannan kisan gillar da ake wa 'yan arewa a kudancin Najeriya, wanda yake bayyana cewa a rashin ɗaukan matakai da kuma rashin ladabtarwa yana ɗaya daga cikin irin cin kashin da ake wa 'yan arewacin Najeriya a kudancin Najeriya. Duk da cewa doka ta ba da dama, daga arewa kake, daga kudu kake, daga gabas kake, daga yamma kake, ka je duk inda kake so, in dai kai ɗan ƙasa ne, ka nemi guri ka zauna, ba wanda ya isa ya tsangwame ka ko kuma ya ma gorin cewa kai ba haifaffen gurin ne ba, ko kuma kai ba ɗan Najeriya ba ne. Sai gashi irin waɗannan suna faruwa sau da yawa a kudancin Najeriya tsakanin 'yan kudancin Najeriya da 'yan arewacin Najeriya. Shin ba ka ganin cewa akwai ƙarancin hoɓɓasa da jagororinmu suke yi wajen wato ɗaukan matakai idan irin waɗannan abubuwa sun faru, na yanke ma alaƙa da kudancin Najeriya har sai an samar da mafita kafin a koma a ci gaba da hulɗa yadda take?
To, da farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko kuma na biyu, ina yi wa al'umman Najeriya barka da sallah. Da fatan kowa ya yi sallah lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin.
Kuma muna jajantawa waɗanda suka mutu, Allah ji kansu da rahama, Allah gafarta musu.
Amin.
'Yan uwa da suka yi rashi, muna ba su haƙuri, muna musu jaje, muna musu ta'aziyya.
Amin.
Allah ji kansu da rahama, Allah ya sa sun huta.
Amin. Amin.
So abu na biyu shine, a gaskiya wannan ƙasar, Saifuddin, in ka lura da ita, akwai matsala sosai, kuma akwai abubuwan da in ba an ba a hankali ba, abin zai fi ƙarfin jami'in tsaro.
To menene matsalolin?
To matsalolin shine, duk lokacin da ɗan ta'adda ko wani azzalumi ko wani wanda ya ɗau doka a hannunsa, in ya fito zai wani abu, Saifuddin, sai ya yi ya gama, ya tafi inda yake tunanin ya tafi ya ɓuya. In ba an tsaya an bi diddigi an haɗa da waɗanda suka san shi da sauransu ma, yana da wahala ma a kama shi. Sai dai kaga an kamo wasu waɗanda ba su ba ne asalin waɗanda suka aikata laifin, sai dai 'yan bayan shi. Amma wanda ya jagoranci kunna wutar fitinar, za ka samu shi ya zille. Yana da wahala kaga an kamo shi, saboda me? Ana tsakiyan abun ba a yi wa wajen ƙawanya. Ma'ana duk wani layuka da aka san cewa wani zai iya zillewa tattoshe su, sai a tura wasu ciki.
Na'am.
Sai su shiga. Kaga insha Allahu za a kama mutane dumu-dumu da laifi. To amma abu za a fara tun safe, zai kai har ƙarfe 4n yamma, har ma dare, sai kuma cikin dare ka ji kuma bayanai sun dinga fitowa. To me ya rage? To shawarar da zan ba gwamnati, a gaskiya ya kamata ta canja. Kuma musamman abubuwan da suke faruwa a kudun nan, abu ne wanda ya wuce hankalin mutum, ya ma wuce duk yadda kake tunani, domin duk abin da kake tunani za a aikata wa ɗan adam. In ka ga wannan bidiyon ɗin, to sai dai kawai daga nan ka fara kallon irin wannan. Ka ga mutum an ɗauko shi a baro, an zo an haɗa shi da ɗan uwansa yana ci da wuta. An ƙara ɗauko wasu an haɗa. Wannan zai gudu an buge. Ai ko dabbobi da aka baka izinin ka yanka su ka ci, ai ba za ka musu irin wannan kisan ba. Barantana mutum. Ina ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam? Ni ban ma ji suna ta wasu ɓaɓatu ba.
To a jiya dai an ga ƙungiyar Amnesty International ta fito ta bayyana cewa Na'am, a ɗauki matakai cikin gaggawa kuma a tabbatar da cewa an gudanar da adalci ga mutanen da aka kashe wa 'yan uwansu.
A jiya ko? Jiya ta yi maganan ko?
Na'am.
To amma ka sani ba jiya abin ya faru ba. To kaga ya kamata a ce ta yi jinkiri ita ma. Ina dattawan Arewa?
Su ma sun yi magana.
Sun yi magana.
Eh, sun ce daman tura fa ta zo bango. Sun ce abubuwan da ake ko cin kashin da ake wa 'yan arewa a kudancin Najeriya suna haƙuri, to tura ta zo bango. A yi gaggawar ɗaukan mataki. Na farko, ita gwamnatin jihar Edo ta fito ta bayar da haƙuri akan abin da 'yan jihar ta suka yi. Sannan na biyu, su yi gaggawar bayar da diyya ita da gwamnatin tarayya. In ya tsallake kwanaki 14 ba su ga wani hukunci da aka zartar akan wannan abin na biyan diyya ba da kuma bayar da haƙuri da ita gwamnatin jihar Edo ta yi, to duk abin da suka ga dama na mataki za su ɗauka yadda ya dace bisa doka.
To ni wato a yadda ka ce dattawan Arewa sun haɓaso, sun yi waɗannan maganganu, ba zan ce ma a'a ba, tabbas sun yi magana. Gwamnonin Arewa sun yi magana. Shugaban gwamnonin Arewa shi ma ya yi magana. Sannan matasa, ƙungiyar matasan Arewa sun yi magana. Ɗaiɗaikun matasa sun yi magana. Amma ka sani wannan abin ba yau ya fara faruwa ba, kuma duk suna maganan, kuma abin na tafiya a banza. Shi saka wannan karan matasa, musamman a social media, za ka ga sun jajirce, sun jajirce sama da kowane lokaci. Saboda suna ganin yadda al'amuran su ke tafiya a kwamiti, yake tafiya a Allah wadai, to suna ganin an zo gaɓar da ba za su iya haƙuri ba. Kuma in ka lura da wannan abin da aka yi, wani abu ne wanda daman bai dace a yi haƙuri akan wannan abun kwata-kwata.
Ba za a iya cewa a Comrade ba wani abin da yake buƙatar sulhu ko kuma a yi haƙuri a kan shi.
Sulhu, ai dama can akwai sulhu. Amma maganan a yi haƙuri, a baka haƙuri, a ce an yi haƙuri ya wuce, babu maganan wannan.
To me kake buƙata a yi kenan?
Abin da muke buƙata na farko, mun ji gwamnan ya je ya ba, mun gan shi ya je ya ba da haƙuri, ya yi waye, mun gan su duka. An yi komai da komai. To muna so a biya diyya.
To ai da ya yi alƙawarin zai
Kuma biyan da diyyar da za a biya, ba wai za a biya diyya na wai a irin na gwamnatance, Yauwa, yanda addinin mu ya tanada.
irin na gwamnatance ba kamar yadda addini ya tanada.
Za a biya diyyan nan. Ba wai a ba da wani abun da za a zo ana cewa wai an ba ku ne don a kashe muku raɗaɗi. Wannan magana ya wuce maganar kashe, na tsautsayi ne ake kashe raɗaɗi. Wannan ba tsautsayi ba ne, mutane ne lafiyayyu, rayayyu, sun taho za su wuce, aka mai da su gawarwaki. To ka ga ba batun wani a ce wai za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Kawai su biya diyya, sannan haƙurin da suka ba da su ci gaba da ba da haƙuri domin matasa a gaskiya sun ɗau zafi. Wasu suna cewa su an ce sati 2, wasu matasan suna cewa sati 1. To ka ga ya kamata a ce su ɗauki abin da serious. Kuma yadda muka ga jami'an tsaro suna shiga da fita wajen ganin lalle lalle an hukunta waɗanda suka yi wannan laifi, to alhamdulillah su ci gaba. Hakan yana sa mutane hankalinsu ya ɗan kwanta. Sannan kuma majalisa duk da ta tafi hutu, to amma bai kamata a ce irin wannan abun dan an tafi hutu a ce ba a ji wani motsin shuwagabanninmu musamman na Arewa. Musamman irin su Barau Jibrin, irin su Ndume, irin su Abdul Ningi da sauransu.
Abdul Ningi.
Ya kamata a ce waɗannan mu ji su suna tattaunawa da 'yan jaridu, suna faɗan alhinin wannan abun. Hakan zai sa jama'a duk su ɗan ji relief. Sannan in sun dawo daga hutu, Kamar yadda wasu ma za ka ga mutum ɗaya an kashe, an zo an ƙame a majalisa. To waɗannan ko awanni aka yi ba za mu ce an yi laifi ba. Ba wai ƙamewan minti guda ba inda za a yi haka. Saboda sun cancanta. Ba su yi laifin komai ba. Ba su da gaba da wasu. Ba su da case da wasu. Barantana a ce dalilin kaza ne kaza ya afku. To kaga ya kamata a ce majalisa an ta dawo ta yi zama na musamman, ta ji ba'asin abin kuma a bi diddigi, sannan a tabbatar an yi wa wayannan mutane adalci.
Amma Comrade, idan ka dubi wannan al'amari za a iya cewa Allah ne ya kawo sa, kuma akwai tsautsayi, sannan akwai ƙaddara. Kamar dukkanin faɗi tashin da hukumomi suke da ita gwamnatin jihar Edo da sauran al'ummar ta jigajigai da ita gwamnatin jihar Kano na haɗuwa su ga cewa an sasanta wannan lamari bai kai wani matakin da za a ce ya haddasa fitina tsakanin 'yan arewa da 'yan kudu ba. Ba ka ganin cewa suna matuƙar ƙoƙari wajen ganin cewa an samu sasanto, ba wai irin maganganun da kuke yi na cewa bai kamata a yi haƙurin ba?
A'a, ai batun ka ce bai kamata a yi haƙuri ba. Abin da ake nufi da bai kamata a yi haƙuri, ma'ana a yafe. Shi ne ma'anan haƙuri. In ka ji an ce ma wane ka yi haƙuri, ma'ana ka yafe. Amma haƙuri ai dole za ka yi haƙuri. Tunda har yanzu ba mu ga wasu gungun jama'a da suka ɗau doka a hannunsu ba. Kaga ya nuna cewa lalle arewa masu son zaman lafiya ne. Har yanzu magana ne ake ta fatar baki. Ba mu ji wani wanda ya ce ya je ya kai wa wani ɗan jihar Edo hari ya ji masa ciwo ko duka ko wani abu, babu wanda ya haka. Kaga har yanzu an ba wa gwamnati laifi. An ba wa gwamnati kai lokaci. To ya kamata irin wannan lokaci da aka ba gwamnati, ya kamata ta yi amfani da wannan damar wajen zaƙulo waɗanda suka yi wannan abun kuma a hukunta su, sannan a bainar jama'a. Yanda suka yi wannan abun, idan aka zo aka baka labarin an hukunta su baka gani ba, ba lalle ba ne zuciyarka ta yadda. To idan nan gaba wani ƙaramin abu ya faru, Allah ya kiyaye, za ka ɗauko tsohon laifin nan ne ka haɗa shi da wannan. Sai ka ce to yanzu kam tura ta kai bango. Abin da ba a so a yi kenan.
Na'am. To masu kallo da sauraron mu, idan yanzu ake tare da tashar Tozali TV, muna tattaunawa ne da Comrade wato Abba A. Hassan da kuma Muhammad Abacha Umar, inda muke tattauna batun nan namu na kisan gillar da aka yi wa mafarauta 16 wanda suka taso daga jihar Rivers suka nufo nan jihar Kano, kuma suka biyo ta garin Uromi, inda a nan ne abubuwan suka faru da ke ƙaramar hukumar Esan a jihar Edo. Kuma a daidai wannan gaba za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, sai a dakace mu. To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu ake tare da tashar Tozali TV, muna tattaunawa ne a cikin shirin nan na Najeriya da ɗumi-ɗumi, inda muke tattaunawa akan batun nan na kashe mafarauta 16  'yan jihar Kano kuma 'yan asalin arewacin Najeriya, inda hakan ta faru ne biyo bayan wato fitowa da suka yi daga jihar Rivers za su zo jihar Kano domin bukukuwan sallah. Wannan al'amari ya faru, inda a daidai wannan lokaci hukumomi da gwamnatoci suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa an samu maslaha dangane da wannan turka-turka, kuma bata kai ga wato ta da wata husuma da za ta janyo kamar yaƙi tsakanin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya ba. A daidai wannan lokaci za mu koma cikin shirin ka'in da na'in. Comrade, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Barkan ka dai.
Na'am. Comrade Abba A. Hassan, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Na'am, to bari mu je ga Comrade Muhammad Abacha Umar. Comrade, ka ji abubuwan da Comrade Abba A. Hassan ya faɗa dangane da irin matsayinsu a matsayinsu na Kamar matasan arewacin Najeriya da kuma abin da yake ganin cewa ya kamata a yi na rashin kar a yafe cewa wai kaddara ce ko kaza ne ya faru, kar a yafe har sai an biya ƙa'idojin da addini na Musulunci ya gindaya, tunda su waɗanda abin ya faru da su musulmai ne, na cewa sai an biya diyya na kashe waɗannan mutane bayin Allah da aka yi bisa ganganci. A ganinka, a matsayinka na mai fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum, ba ka ganin cewa duk irin ƙoƙarin nan da ake ya kamata a ce an duba ɓangaren kowane ɓangare domin a ga cewa an sasanta tsakani, kuma irin wannan abubuwa an ɗauki mataki, ko in ce an ɗauki matakai ba su ƙara faruwa ba a nan gaba?
To a gaskiya wannan tambayar ta mun daɗi, kuma abu ne yadda ka yi maganar cewa ya kamata a sasanta. To zan ba da wani misali. Kaga kwanakin baya akwai wani wanda ya bar ya kudu ya dawo, har wata yarinya ta biyo shi, da bayan ta biyo sa aka nuna cewa a lalle ya yi kidnapping nasa ne. Kuma in baka manta ba, ɗaya daga cikin manyan 'yan dattawan arewa shi ya ɗauke sa ya kai sa har can wannan garin yarinya, aka yanka mishi hukunci, ya ci shekaru a ciki a gidan gyaran halinka. To ka gani, mu ma ya kamata a ce, kuma kar ka manta cewa yadda wannan gwamnan ya dawo arewacin Najeriya ya ba da haƙuri, ya kamata a ce akwai dattawan da suke wannan jihar ko kuma akwai dattawan da suke wannan yankin kudu, a ce sun biyo shi tare, sun zo sun ba da haƙuri, kuma sun jajanta, kuma sun yi alkawarin cewa lalle za a nemo wayannan mutanen a kawo su a gaban kotu, tabbatar da cewa ko da nan a nan Abuja aka kawo su, a yanke musu hukunci. Kaga wannan zai ba da 'yan arewa cewa lalle su tabbatar da cewa ana so a ɗauki abubuwan da ya kamata, ana so a ɗauki hukuncin da ya kamata. To amma ka duba gani, shi gwamnan da ya dawo shi kaɗai ya dawo, ba wani manyan da suka yi kiraye-kiraye. Kuma ya kamata a ce tuntuni ya kamata a ce manyan kudu gaba ɗaya sun taso da musulminsu da kiristan su zo su ba da haƙuri, su ce lalle wani abubuwan da aka yi ba mu ji daɗin shi ba, kuma muna jajanta muku, lalle za mu ɗauki matakan da ya kamata, kuma muna tabbatar cewa nan gaba wannan abun ba zai sake faruwa ga ɗan arewa ba, ma ɗan arewa ba, ko da ma ba ɗan ƙasar Najeriya ba ne, wannan abun ba zai ƙara faruwa
ba. To amma Malam Muhammad, baka ganin cewa wakilta shi gwamnan suka yi da yawunsu gabaki ɗaya ya zo ya yi duk abin da ya kamata a madadinsu?
To amma ka gani, in dai wannan gwamnan shi kaɗai ne, ka gani har yanzu abun fa bai kai yadda ake, ba su ɗauki matakan da ya kamata a ce sun ɗauka ba. Kamar da 'yan arewacin Najeriya suka ɗauka da zafi zafin su, ya kamata su ma su ɗauki abin seriously da zafi zafin sa, domin su nuna cewa lalle su ma wannan abun ba su ji daɗin shi ba, kuma wayannan yaran da suka yi ba sa goyon bayan su. Amma ka duba gani abubuwan da ya faru, kamar dama tun farko shirya abin aka yi, kuma da abin da yadda ya kasance akwai ayan tambaya tabbace a ciki.
To kamar ta yaya ayar tambaya?
To bayan da za a ce abubuwa na faruwa, an ɗauki tsawon lokaci, ba wani jami'in tsaro da ya dawo, ba wani a hukunce gwamnatance wanda ya ce ya zo wannan gurin, har mutanen nan suka gama dukansa, aka ɗauki tsawon lokaci, har aka kashe su, aka kama, aka ƙona su kamar da a cikin watan Ramadan suna azumi. Bayan haka sun zo ga Alkur'ani su an wulaƙanta Alkur'ani. Kaga duk irin wayannan abubuwa abu ne wanda ya ɗauki tsawon lokaci, ba wanda ya zo a gwamnatance ya ce lalle wani abubuwan gashi yana faruwa, bari mu kawo ɗauki ko kuma hana, ba wani wanda ya zo. Kaga akwai ayan tambaya, lalle wannan kamar abu ne wanda aka shirya shi, kamar abu ne wanda tintini suna ƙoƙarin su ga sun aiwatar da irin wannan To irin wannan abubuwan kaga ya kamata a ce an ɗauki matakai mai tsauri a kai.
abu. Wato Malam
Lalle kar a bar wannan abun, lalle kar a bar shi da sanyi. Ina kira gwamnonin arewa gaba ɗayan su fito, 'yan majalisun arewa gaba ɗaya su fito, ƙungiyar matasa gaba ɗaya su fito, hatta wayannan ƙungiyar mafarauta su ma ban ji sun taso da ƙarfin su, su ma su haɗa nasu gumba da dattawa da sauran mutane. Lalle a yi ƙoƙari a ga tabbacin cewa an ɗauki tsauri hukunci kuma wanda ya kamata a ce an ɗauka, wanda wayannan mutanen ba za su ƙara tabbatar da sun yi irin wannan abubuwan ga
Amma kamata ya yi irin ku matasa, comrade, a ce kuna yin duk iya bakin ƙoƙari na tausasa kamar zukatan al'ummar arewacin Najeriya Domin a samu daidaito, saboda a ji daɗin yadda za a ga an ɗauki matakan da suka dace a kan wannan al'amari. Amma kun ɗauki wuta, ba kwa son ku yafe, ba ka ganin cewa fa Najeriya nan tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ake cewa? Sannan in za ka iya tunawa, ana kiran Najeriya Wazobia, Igbo, Hausa, Yarba. To idan wasu daga cikin ɓangaren wannan Wazobia sun aikata laifi, sai a ce ba za a yafe musu ba bisa kuskuren da suka yi, Comrade?
To, kar ka manta na baka misali game da wannan shi yaron da abin ya faru a tsakanin. In ka duba gani, hatta jaridun kudu gaba ɗaya sun ɗauko, hatta 'yan celebrity nasu gaba ɗayansu, ba wanda bai yi zagi ba, ba wanda bai yi a nuna rashin jin daɗinsa ba. Kuma kada ka manta fa, kwanakin baya akwai matan da aka same su Inyamurai ne suke ɗaukan yaran mu suna canja musu suna, ba wani hukuncin da aka ɗauka game da wayannan mutane. Ya kamata a ce tun da wayannan yara suka ɗauki yaran mu suna safaransu zuwa kudu, ka gani, ya kamata a ce an fito rahoto cewa wayannan an hukunta su, kuma an tabbatar da cewa lalle an musu abin da ya kamata a ce an musu. Amma in ka duba gani, 'yan kudu kowa shiru yayi, ba wanda ya ɗauki labarin ya yaɗa, ba wanda ya yi maganganu, ba wanda ya nuna cewa lalle wannan abin da suka yi ba daidai ba ne. Haka zalika wannan abin da ya faru na kwanan nan, in ka duba gani, in wayannan 'yan jaridu 'yan kudu nan ba su nuna cewa lalle wani abubuwan da aka yi ba su ji daɗinsa ba, ba wani wanda suka fito irin ko 'yan celebrity nasu ko dattawan su ko wani mutanen su ba su fito sun nuna alhinin su ko rashin jin daɗin su ba. Hatta wayansu mutane ba wanda ya fito ya magana, duk sun yi shiru. In ba dai wannan gwamnan da ya fito ya yi magana ko ya kawo ziyara ba, ba wani wanda kudu ya nuna cewa lalle wayannan mutanen ba su yi daidai ba, lalle wani abun da 'yan uwanmu suke kuma yaran mu suke ba daidai ba ne. A yi musu, taka musu birki, a nuna musu tabbacin cewa wannan abun ba daidai ba ne, kar su ƙara yi. Kuma kar ka manta, wayannan 'yan uwansu nan da suke irin wannan barnan, akwai mutanen su a nan arewacin Najeriya, suna zaune lami lafiya, suna kasuwancin su, suna yin abubuwan da suka ga dama, suna neman kuɗin su, ba wanda ya taɓa su, ba wanda ya taɓa tada hankalin su, ba wanda ya taɓa nuna su da yatsa. Ba sa tunanin cewa akwai 'yan uwansu a nan, kuma ba sa tunanin cewa suna dukiyoyi, ba sa tunanin cewa za a iya ɗaukan matakan da ya kamata a ɗauka 'yan uwansu. Amma duk wayannan su ba shi ba ne a gaban su, saboda sun san cewa 'yan arewacin Najeriya idan an muka musu abu, ba a iya ɗaukan matakan da ya kamata, ba a iya ɗaukan hukunci. Daga zaran an yi abin da ba daidai ba, idan 'yan arewacin Najeriya sun fito sun yi magana, za a ce za a ɗauka kafa kwamiti, za a ɗauki hukuncin da ya kamata. Amma in 'yan kudu ne, za ka gani yadda ake tsayawa ake tabbatar da hukunci da sauransu. Me yasa ake nuna mana wariyan fata? In dai Najeriya ɗaya ce, in dai Wazobia ce, yadda wani ya yi abin da ba daidai ba, kai ma ka tabbatar da ka hukunta shi. In wannan ma ya yi ba daidai ba, amma ba yadda za a yi ce uba yana gida ɗaya da yaransa da matansa guda uku ko huɗu, a ce yaron wane in yayi ba za a hukunta sa ba, yaron wane in yayi za a hukunta su. To in dai irin wannan tafiyan nake, har yanzu Najeriya ba ɗaya bace, har yanzu ba zaman Wazobia ake ba. Domin lalle sai an zo an gyara, an tabbatar da cewa kuma gyaran an samu gyara, kuma an yi hukuncin da ya kamata a yi.
To, Comrade, bari mu je ga Comrade Abba A. Hassan. Comrade, ka ji batutuwan da Malam Muhammad yake faɗa dangane da irin abubuwan da suke ci musu tuwo a ƙwarya a matsayin rashin ɗaukan matakai a sassa daban-daban kan kisan gilla ko kuma musguna wa 'yan arewa da ake yi a kudancin Najeriya.
Wato
Kai kana ɗaya daga cikin mataimaki ma na 'yan bijilanti, wanda za a iya cewa, shin dama akwai wata doka da ta ba wa 'yan bijilanti damar zartar da hukunci akan mutumin da suka kama?
To, alhamdulillah da ka mun wannan tambaya, kuma na ji daɗi sosai da ka sako maganan bijilanti a ciki. Tabbas ni ɗan bijilanti ne. Kuma dokokin bijilanti, duk ɗan bijilanti wanda ya san ni, in ya gani ya san cewa lalle ni ɗan bijilanti ne. So a gaskiya dokokin bijilanti babu wata doka ƙwaya ɗaya wanda ta baka damar in ka kama mai laifi, ai ba zai ma yiwu ba ai a ce wai ka kama mai laifi ka banka masa wuta. Ai ba ɗan bijilanti ba, a dokan duniya ma babu. Ni dai ina gani in dai ba taron mahaukata ba, babu wata doka ta masu hankali da ta ba da daman in an kama mai laifi a banka musu wuta, a dinga ɗebo wasu a baro ana zuwa haɗawa, ana haɗawa. Barantana ɗan bijilanti wanda volunteer ne fa. Kana aikin sa kai, kuma sai ya zamanto ka ɗauki wannan doka mai tsanani, to dai akwai wani aikin da kake wa wani, ba dai aikin bijilanti ba.
Wato dai akwai lauje cikin naɗi kan wannan abubuwa da suka faru.
Akwai lauje cikin naɗi. Akwai lauje cikin naɗi. In dai aikin bijilanti ne, yana kare, yana jingina kansa da bijilanti, to babu wannan dama da aka bashi.
To kamar amma me dokar bijilanti ta tanada idan ka samu mutane da irin wannan?
To alhamdulillah, mu a ƙa'idan bijilanti, idan ka kama mai laifi, in bai yi yunƙurin gudu ko amfani da ƙarfi wajen ya samu ya kuɓuce ya gudu ba, babu maganan duka. Komai dare muka kama ka, muna da gun da za mu ajiye ka, mu ci gaba da faturo, domin ba za ka dakatar mana da aiki ba. Domin ba zai mu tafi kai ka kuma wani abu ya zo ya faru a bayan mu ba. Dole za mu ajiye ka, za mu ci gaba da aiki. Daga mun daidaici lokacin da muke tashi, to za mu yi close ne a kanka wajen mu miƙa wa 'yan sanda. Kuma duk wani ɗan sanda musamman na garin Abuja sun san haka. Muna samun haɗin kai a wajensu, muna jin daɗin aiki da su. Kuma duk wani abu wanda muka ga zai fi ƙarfinmu, a take muke kiransu a waya. Kuma sun san haka. Ba ma taɓa ɗauko mutum mu kawo musu wai a galabaice, sai dai in a haka aka ba mu shi. Ma'ana ya je wani abu mutanen anguwa sun ragargaje shi, mu ƙwatan shi za mu je mu yi a wannan lokacin. Sai mu je mu ƙwace shi, mu je mu danƙa a 'yan sanda. Mu a dokokinmu, duk wani ɗan bijilanti na Najeriya ya san wannan. Babu wani maganan ka daki mutum har ka cire shi a hankalinsa, ko ya yi yunƙurin gudu, babu wannan ka har ka fidda shi a hankalinsa, ko ya yi yunƙurin amfani da ƙarfi wajen gudu, sai dai in makami ya cire. Za ka iya ƙwace makamin, kuma ka yi ƙoƙarin iya ƙarfinka ka samu ka riƙe shi, ku ajiye shi. In kuma wannan kun ga abin zai kawo muku matsala a lokacin, maza maza ku kira ma'aikata, ko ku kai musu, ko ku kira su. Duk muna yin wannan abu.
Na'am, sau da yawa comrade, ana ganin cewa ko kuma ana yawan ƙorafin cewa 'yan bijilanti suna wuce iyakarsu wajen ladabtar da mutanen da suka kama da laifi. Ko da a nan babban birnin tarayya Abuja, idan zan iya tunawa, akwai wani lokaci da ake ta kiraye-kirayen cewa 'yan bijilanti suna tsallake kamar iyakarsu wajen kama mai laifi, ko kuma ma akan haɗa baki wani lokaci da su wajen aikata wani laifi. Shin ya kake ganin dacewar kamar tsara fasalin ita dokar bijilanti da kuma tabbatar da nagartar waɗanda aka ɗauka a aikin?
Eh to, a gaskiya muna ƙoƙari, iya ƙoƙari wajen ɗaukan ma'aikaci. Domin in muka ɗauke ka aiki, za mu iya ƙoƙari mu ga ka kawo mana garanto kuma nagartaccen mutum. Na biyu kuma za mu tafi dama shi aikin bijilanti kowa ma yana yi a unguwar da yake ne, sai dai wani dalili ya fidda kai. Eh, amma kowa dai a yankinsu yake, kaga kowa ya san kowa. To musamman zarge-zargen nan da ake, ba zai yiwu babu wata runduna da za ka ce ba ta da wani bara gurbi, wani ƙalubale. So amma idan ka lura, shi bijilanti ya fi kusa da jama'a. Shi saka yake da ƙoƙari wajen zaƙulo mai laifi. Su kuma masu laifin nan suna da baƙin cikin wannan abun. Shi saka kake ga suna ta zage-zage, suna ta zage-zage cewan ana ɗaukan dukansu, ana kaza. Mutum ne yau ka kama shi, ko ma'aifiyarsa ko wani ƙanin babansa ko baban shi ko wani ya zo ya ba da haƙuri. Ya zo ya ce kaza kaza kuskure ne, mai kaya ya zo, an yi kaza, an yi kaza, kun tura su an sako shi. Ka gane ko? Saboda laifin bai kai ya kawo ba, an bar shi. Gobe kun ƙara kamo shi. Kaga yana buƙatar punishment. Kuma za ka ga yana zaluntar al'umma, ba ku kai ga kama shi ba, domin ba ka da dalilin mutum yana zaune haka kama shi sai in ka samu evidence. Akwai wata hujja da kuka samu ko rahoto ko kuma ya fito kun fito kuka yi kicibis. To kaga wannan kuna da dalili. So muna iya ƙoƙarinmu wajen gano mai laifi, musamman muka kama ka a unguwa muka ga kai ba ɗan unguwan ba ne. To kaga za mu wannan ba zai yiwu ma mu ce ka wuce ba, dole sai mun yi binciken me ya kawo ka. Ko kuma kai ɗan unguwan ne, sai muka kama ka mun san ka ba a layin unguwanku ba. To kaga wannan ma muna bincike. Amma mun kama ka a ƙofan gidanku. Ka gane ko? Sannan muka fito da 'yan gidanku ina wane, suka ce ai yana nan. Kaga already a gida ka kwanta.
Ko kuma ga ƙofan gidan a buɗe, wani abu ne ya fito da kai, muka ga dalilin hujja ƙwaƙƙwara, to wannan ba wani dalilin mu ce wai sai an tafi da kai.
To amma baka ganin, Comrade, su ma 'yan bijilanti sun yi amfani da wannan, na jihar Edo ɗin sun yi amfani da irin waɗannan kalaman da ka faɗa wajen ganin cewa salin alin sun rabu da waɗannan matafiya ba tare da an kai ga wannan tarzoma ba, abin ne ya ci tura ya sa aka samu wannan matsala?
A su ba wani dalilin su ce abu ya ci tura. In ya ci tura, za su miƙa su ne ga ma'aikata ko kuma su kira ma'aikata. Ba mu ji sun yi ko ɗaya ba. Kuma sannan duk yanda ka kai ga kama mai laifi, duk yanda ya maka tirjiya, bayan kai mutanen nan an ga bidiyon ɗinsu, ba wani mai tirjiya. An ga bidiyon ɗinsu, domin duk tirjiyan mutum da in ya daina motsi, ai bai kamata ka ɗauko shi a baro ka haɗa shi a cikin wuta ba. Ko? Bai kamata ba, tun da ya daina motsi. Sai ka ɗauko shi a baro ka haɗa, wannan dalilin ma ba za ma ka haɗa wani ɗan bijilantin Najeriya da 'yan Edo ba. 'Yan Edo ko suna da bijilanti, ya kamata su faɗi manufarsu na yin wannan aikin.
Wai wato kana nufin kenan suna da wata manufa ta daban na gudanar da waɗannan ta'addanci da suka yi, ba wai manufa ce ta bijilanti ya sa suka yi wannan abun ba?
Wannan ba aikin bijilanti ba ne ko ɗaya. Babu wani bijilanti na Najeriya, ko mu da nan muke Abuja, ko da command namu da yake Jabi, ko headquarter mu da take can wajen Jabi Dam, duk babu wani kwamandojinmu da za su ce ma a tarihin aikin bijilantin ɗinsu sun ga wani wanda ya ba su command irin wannan, babu shi.
To a zarginka, wace manufa ce suke da ita ya sa suka aikata wannan ta'addanci?
To kiraye-kirayen da matasa suke na arewacin Najeriya ya nuna cewa ƙabilanci ne kawai na kudu da arewa. Domin alamu ya nuna haka.
To me alamu ya nuna?
Ya nuna cewa wayannan matasan da suka zo 'yan arewa ne. Ga shi dalilai ya nuna mafarauta ne, ga karnukansu, ga harba ruga. Kuma a ƙa'ida bari ka sani, ba yanda za a idan kana ɗan bijilanti ka ce wai idan hunter sai zo wucewa da makamin shi, wai za ka yi challenging ɗin shi. Sai dai kawai ka bincike shi ya tabbatar ma shi hunters ne, shi maharbi ne. Haka in kana tsaye, Civilian JTF zai zo. Ka gane? Dole shi ma iyakacinka da shi ka bincike shi ka tabbatar. In baka yadda ba, ya kira kwamandan shi. Ko ya zo, ko ku yi waya ka tabbatar, ko kwamandan ya zo, ko wasu dalilai. Duk muna da wannan abubuwan. Ko mu a cikinmu ma, ɗan bijilantin ma, idan ka baro yankin ku ka zo yankin mu, muna iya mu tambaye ka daga ina kaza kaza. In ba mu yadda ba, sai kwamandan ku ya zo. To kaga ko ba zan manta ba, akwai lokacin da muka taɓa riƙe wasu tun ƙarfe 3n dare har kusan assalatu, sai da kwamandan su ya zo, muka tabbatar cewa waɗannan 'yan bijilanti ne, kafin nan muka sake su suka tafi da kwamandan su, tunda mun san kwamandan. Kaga? To ire-iren wannan abun ya kamata su bi. Amma ba wai kawai in kun ga mutane kawai ku ce musu kaza kaza, kawai ku ɗauko makamai. To yanzu wayannan masu duka da katakon nan dukansu 'yan bijilanti ne? Ai duk mun ga bidiyon ɗin, ai dukkan wayannan da suke ta rubdugu akan waɗannan duk 'yan bijilanti ne. Kuma yanzu wannan shine jarumta? Wannan ba jarumta ba ne.
To, saboda yanayi na lokaci, bari mu je ga Comrade Muhammad Abacha Umar. Comrade, saboda yanayi na lokaci, da me za ka karkare a cikin shirin da kuma kiraye-kirayen da kuke da shi ga ita gwamnatin jihar Edo, ga ɗaukacin al'ummar kudancin Najeriya da kuma al'ummar arewacin Najeriya da kuma jagorori da masu madafin ikon arewacin Najeriya dangane da wannan abubuwa da suka faru?
To, alhamdulillah, kiraye-kirayen da ya kamata abu dai guda uku ne. Na ɗaya dai zan kira gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa ta bibiye wannan abubuwan da yake faruwa, kuma an ɗauki doka da ya kamata a ce an ɗauka, musamman wayannan da suka aikata wannan abubuwa. Kuma ina kira musamman ga shi jami'an tsaron, abin da ya kama daga sojoji da 'yan sanda da civil defense, sa'annan kuma da su 'yan, da ita gwamnatin tarayya wajen shugaba Bola Ahmed Tinubu. Kuma kada ya manta lalle wayannan 'yan arewacin Najeriya su suka zaɓe shi, kuma kada ya manta lalle akwai wani zaɓe na zuwa 2027 wanda ya kamata ya tabbata yana neman kuri'an 'yan arewa. In ya adalci ya tabbata, ta tabbata lalle zai samu abin da ya kamata a ce ya samu. Idan kuma ba a yi ba su ƙarfi an kula da har rayukansu da dukiyansu da komai kuma, to kaga wannan kuma wani abu ne daban. Sa'annan kuma ina kira ga 'yan majalisar mu su tabbatar da cewa sun tashi Tsaya sun karɓo wa wayannan mutanen su hakkin su da sauransu. Gwamnoni ma ina kiran su ma su tabbatar da cewa an aiwatar da wannan hukunci, kuma lalle an ɗauki dokan da ya kamata a ce an ɗauka, an tabbatar da an hukunta wayannan da suka aikata wani abubuwa. Abin da zan kira na ƙarshe kuma shine 'yan arewa su tabbatar, 'yan arewa tabbatar mutane ne masu kishin kansu, masu so su ga ci gaba ga arewacin Najeriya, musamman wayanda suke zuwa kudancin Najeriya. Ina wayannan ƙungiyar direbobi da masu kwashe tumatiri da wanda suke kai shanaye da wanda suke hatta ma wanda ma lalaci ɗan arewa, hatta wayanda ma suke zuwa yankan farce da shushena da sauransu. Duk wayannan ina kirayen su da cewa lalle su tabbatar da cewa kada su yadda su ce za su je wannan kudu, ko wani ya ce zai kai wake kudu da sauransu, ko masara ko gero. A tabbatar da cewa sai an tsaya an yi matakan da ya kamata, an hukunta wayannan mutanen da suka yi kafin su ce lalle za su taka kafansu su ce za su je kudancin Najeriya. Kuma su tabbatar da cewa wayannan abubuwan da yake faruwa, lalle a tabbatar da cewa an haɗa kai, an tabbatar da cewa duk wayannan mutane da suke mana irin wani abubuwan, a ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka, kamar yadda 'yan matasa 'yan uwana suke ta kiraye-kirayen gwamnati. To lalle idan an ɗauki matakin da ya kamata a ce an ɗauka, to wannan zai sa mutane su yi haƙuri, kuma wannan zai sa abubuwan ya lafa. Amma idan ba a ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka ba, ba a hukunta wayannan mutanen ba, idan aka ci tafiya kamar yadda ake yi da, to lalle a tabbatar da cewa kuma wannan abubuwan ba zai yi daɗi ba.
To a Kwamar, na dawo gare ka. A wani kiraye-kiraye za ku yi daga ƙarshe don ganin cewa an yayyafa wannan abin ruwan sanyi kuma an samu maslaha?
Eh, a ƙarshe kiran da zan yi shine ina godiya ga matasa waɗansu suka ba da gudunmawa wajen social media, kiraye-kirayen da suka yi har aka kai ga wannan lokaci. Muna musu godiya, kuma jajircewansu ya nuna lalle jajirtattun ne. Sannan kuma ina kira ga direbobi na manyan mota da duk wani wanda zai tafi kudancin ƙasar nan, ba ma sai wannan lokacin ba. Duk wani lokacin da ka ji wani abu kiris ya faru, ya kamata ka dakatar da tafiyarka. A ga kan hanyar nan in dai ɗan arewa ne baya bullowa. Wannan ya nuna kuna da kishi. Amma bai kamata ana buge wasu, wasu suna zuwa ba. Ana kashe wasu, wasu suna tahowa ba. Kaga ya nuna cewa kaman can ɗin koro ku ake, kaman can ɗin ba daɗi ba ne ya taso ku, kun zo ku lashi zuma ne. Kaga still ba za a daina wannan abin da ake muku ba. Kuma ya kamata abu na biyu shine duk wani matashi da yake kudancin ƙasar nan su dinga kafa kwamiti a tsakaninsu na ciyaman, wane ciyaman ne, wane sakatare ne, kuna girmama shi, kuna da lambobin ma'aikata. In kun ga wani abu zai ritsa da ku, ya kamata ku kira ma'aikata. Alal aƙalla za a kawo muku ɗaukin gaggawa. Alal aƙalla za ku rage wasu abubuwa. Amma ku zo ku zauna daga ku sai ku. Kuma sannan kira na biyu shine direbobin manyan mota su sani irin wannan abin in ya faru, matuƙar in suka ce ba za su je ba, to fa babu wani wanda zai sayi wake buhu 1000, buhu 500 ya ce zai iya kaiwa da kanshi. Dole sai dai da babbar mota. To ya kamata su ba da gudunmawa wajen yin haƙuri, su karkata akalansu wajen wasu yankunan arewa su ɗan yi business na sati ɗaya ne, sati biyu ne, gwargwadon yadda abin aka samu ya lafa, aka sasanta, suka samu aminci, sai su je su ci gaba da kasuwancinsu. Kuma in sun ga abin ba yadda suke so ba, su dinga sanar da jami'an tsaro. Sannan irin wannan abin da aka soma, ba na tsammanin a ce bayan tsaida wannan motar babu wata mota ta ɗan arewa da ta gifta wurin. A ce an tsaida wannan motar, an shafe awa 1, 2, 3. Ko da ka taho aka ce ma ana kaza a hanya ka tsaya, to bai kamata ka yi tsayuwar banza ba. Ka ba da gudunmawa wajen zuwa division ko kiran ma'aikata ko wani abu wajen ɗauko ma'aikata su zo. Kada in an tare hanya kawai ku taru ku tsaya kuna jiran hanya ta yi clear ta a wuce. An daina wannan abun yanzu. Kamata yayi ku dinga tunanin, to yanzu ma'aikata sun je gurin, da Allah bari in taɓo wane, bari in kira wane. Ya kamata kuna da lambobin ma'aikata a wurin nan. Ko da wani babba za ka kirawo, ka gaya mishi yankin da kuke, in Allah da su kuma suna da lamban DPO ɗin nan, ko suna da lamban Commissioner of Police na jiha, shi kuma zai kirawo. Alal aƙalla awa 2, 3 kun gama wannan abun. Amma a ce an ɗibi awanni 4, 5 babu wani ɗauki da aka kawo wayannan matasan, gaskiya abun bai da daɗi. Kuma in ka ga wannan bidiyon ɗin, kowa in ya ga wannan bidiyon ɗin gaskiya ya san cewa an ci zarafin ɗan adam, an zalunce su, an cuce su, an musu wulaƙancin da ba a taɓa yi wa wani. Ni dai a iya ganina na yadda ake wulaƙanta ɗan adam a Najeriya, ban ga yadda aka wulaƙanta mutum irin wannan ba.
Ya kamata a ce hukuncin da za a yi ya zamanto ya fi na kowanne zafi. Ɗaukan matakin da za a yi ya zamanto ya fi na kowanne. Saboda faruwar wannan abun idan ya wuce, to ka tabbatar ina gaya maka akwai lokacin da sai an yi abin da ya linka wannan. Saboda ai wannan ɗin ba gaya ma aka yi za a yi ba.
Kana ganin cewa a gaba
In dai wannan ya tafi a banza ba, ai dama can an yi su da dama. Yanzu 'yanci rani da suka tafi kudancin ƙasar nan ba su ba labarinsu, ba ka san iya yawansu ba. Sannan waɗanda aka kashe ma aka ji labarinsu, wannan mata da ita yaranta bakwai, da wanda aka ga sunan dai kawai, ga kisan Ile Ife, ba mu manta da shi ba a mulkin Buhari. Kasuwan 'yan arewa aka ruguje a Ile Ife, aka kashe na kashewa, ƙofan gidan Hausawa, in sarkin Hausa, sai dai ka ga gawarwaki, sai dai ka ga 'yan gudun hijira. Wannan abin shi ma fa an yi shi, haka ya tafi a banza. Me aka yi a wancan lokacin? Wallahi in ka ɗauko maganan kisan Ile Ifen nan, in ka haɗa da wannan, wallahi ba ƙaramin abu ba ne. Amma abubuwa wannan ina ɗauko ma ne waɗanda suke manya-manya. Amma a kusan kullum akwai wani direban da a Lagos akan parking fa aka kashe shi, aka ja gawarsa akan kwalta. Akan parking. Wanne direba ne taɓa zuwa arewacin Najeriya akan parking ba ma wai aka kashe shi ba, aka dake shi? Ba a taɓa musu wannan abun ba. Me 'yan arewa suka muku? Illa zaman lafiya da taimakon ku da suke, su ba ku fili ku gini, ku yi duk abu. In za ka gina hawa 100, ɗan arewa ba ruwan shi da kai. Kuɗinka ka je ka nema, ka zo kai ka sai filinka, ka zo kai kayanka. Shi addinin shi bai ce ma ya sa ma ido ba. Amma daga kun ga mutane sun ɗan fara tattali tattali, sai ku zo ku ruguje musu kasuwa, ku ɗebe na ɗebewa, ku ƙona na ƙonewa. Ku kuma ga kunan kasuwanninku kullum sai bunƙasa take. A arewacin Najeriya ga mutanen ku nan duk muna kallon su. Ya kamata su gane wannan Najeriya fa ba Najeriya ta mutum ɗaya ba ce. Najeriya ce ta 'yan Najeriya. Wanda in kai kana jin baƙin cikin wani ya yi kuɗi za ka ruguje masa kasuwa, kai ba za ka fito ka nema ba. Sai dai rigima, sai dai rigima. To ya kamata ka san cewa yanzu lokaci ya yi da za a taka ma birki. Saboda Najeriya ba taka ba ce kai ɗaya ba. Za ka zo ka ɗaga wa mutane hankali a ƙasa ya zamanto dalilin wasu al'umma kaɗan an tsindima wasu cikin hayaniya ba. Yanzu irin wannan abin in arewacin Najeriya ta amsa, to jami'an tsaro ta ina za su yi control ɗin mutane? Can ana yi, can ana yi, za ka rarrabu 10 ne ka tafi? Sai kai ma ka tsaya ka zauna a sarautar Allah ido. To tun kafin a kai ga wannan matakin, da shugabanninsu da kuma jami'an tsaro da shi mai girma Ahmed Bola Tinubu shugaban ƙasa, wanda muna tunanin 2027 zai ƙara tsayawa takara, ya kamata su tsaya su duba wannan abin a tabbatar an yi adalci ko da don ƙuri'ar mutane. Saboda musamman wannan abin ya bazu a arewa, yanzu ba a ɗau mataki ba. In ka shigo kamfen ka zo ka ce wa mutane me? Ka zo ka tsaya ka ce su zaɓe ka? Kaga ba zai yiwu ba. Musamman jihar Kano ce fa, wanda arewacin Najeriya ta fi kowa yawan al'umma. Ƙuri'un jihar Kano, in dai ka ci Kano, to ka ci ƙarfin siyasa a arewa. To a ce kuma su aka yi wa wannan abu. Kuma abu na biyu, ko in ce abu na ƙarshe, gaskiya mafarauta na Kano sun bani kunya.
To wace kunya suka ba?
A ce a junanku, ku 'yan daba ko mafarauta, kun iya sara suka a junanku, kun iya hana zaman lafiya a garin Kano, kun iya ɗan anguwa kaza ba zai je unguwa kaza ba. Amma kuma gashi wanda ya kamata daga yanzu ku tattara, ku yi haƙuri, ku yafe wa junanku, ya zamanto ku zauna lafiya. Kiran da zan musu kenan. Saboda da kai ɗan unguwar can da ɗan can da ɗan can, in kuka tafi can gaba ɗaya ɗaya kuke. To bai kamata kuna rikici a junanku ba. Ni kiran da zan yi wa mafarauta da 'yan daba da ake kiransu ko, dan ni ban ɗauke su a matsayin 'yan daba, sai dai ce matasa masu rigima. To ya kamata a ajiye rigima, a tsaya a nemi abinci, a san me yake ma ciwo.
To, comrade, a yi sallama da masu kallo da sauraron mu.
To, alhamdulillah, bugu da ƙari dai a ɗan mun abuwa minti 1. Sannan kuma idan ya zanto cewa wayannan 'yan arewacin Najeriya dole sai an yi kasuwanci da 'yan kudu, to ina kira ga gwamnati ko gwamnoni mu a samo musu koda wata fili ne wanda ya kamata a ce duk wani inyamurin kudu ko bayarabe ko ma wane ne, in dai zai yana buƙatar wani abubuwa, ya zo nan arewacin Najeriya ya sayi kayansa, ya loda a mota ya tafi hazawa salam, ya zo ya sayi abubuwan da zai siya. Shi kuma ɗan arewa duk inda kake so, in ma nan birnin tarayya Abuja, in ma Kaduna ne, in Kano ne.
A buɗe musu wata babban kasuwa, ko da wannan shanaye ne, su ma a yanka su, a sa su a cikin firiji, a sa naman su, in ma haka za a kai musu, to a kai musu. Ina ga wannan shine zai fi akan fiye da yadda suke zuwa wayannan mutane ba san kimar su, mutuncin su ba da sauransu, suke iya kashe su.
Idan na fahimce ka.
Kaci kuma yadda suke kai musu abinci da arziki da komai su, amma yadda suke wulaƙanta su da sauransu. Ila in aka yi hakan za su ga abin da mahimmanci, kuma za su ga mahimmanci irin 'yan kasuwan arewa.
Wato idan na fahimce ka, Comrade, kana nufin kenan 'yan arewa su daina zuwa kudancin Najeriya, 'yan kudancin Najeriya su daina zuwa arewacin Najeriya kenan?
A'a, ban ce 'yan ƙari kudanci kada su, a'a, tun da dai menene amfanin baɗi ba rai? In dai har za ku je kasuwanci ko za ku je fatauci amma ba za ku samu kwanciyar hankali ba, wayannan mutane suna farautar ku duk kowane lokaci, in wani abu ya faru za a iya a far muku a kashe ku kan, menene amfanin baɗi ba rai? Ka gani, tun da kasuwancin nan dai bai zama dole ba, tun da ba dole ba, duk inda kake a cikin arewacin Najeriya, in dai kasuwanci ne, ka tabbatar cewa za ka iya kasuwancin ka hankali kwance. Idan ya kama dole ne, in aka buɗe musu wannan kasuwanci, duk wani ɗan kudun da yake buƙatan ya zo ya saya abu, ya zo ya saya a nan arewacin Najeriya, ya loda kayan sa ya tafi. Sannan kuma 'yan arewa su tabbatar da cewa su ma su hangalta, kada su dinga zuwa kudancin Najeriya suna zama kamar kara zube, ba haɗin kai, ba komai, su dinga hawa manya-manyan motoci ba tsari ba komai. Wayannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da 'yan kudu suke raina su kuma suke musu abubuwan da suka ga dama. Amma idan suka haɗa kansu, suka nuna cewa lalle su ma suna da 'yanci, kuma su ma 'yan ƙasa ne, kuma sukan bi tsari da ya kamata a ce sun bi, to wayannan 'yan kudu zai taka musu biriki, ba za su dinga cin mutuncin su suna kuma tozarta su ba. Kuma kada ka manta, wayannan in banda mutanen mu rashin zuciya, mutum a ce ya ce yankan farce zai kai ka kudu, ko yin shushena ko gadi, ko kuma a ce mutum ya tafi da zaren ulu na calbi da sauransu, ya ce zai je kudu neman irin wannan kuɗaɗen, ko kuma ya ce zai je bara. Kaga duk wani hanya ne kaskanci da kuma in za ka yi abun, ka yi da gaske, ka bi tsarin da ya kamata. In ma kasuwan ne, ka yi akan tsari. Idan ka yi haka za ka samu 'yanci, kuma wayannan mutane ba za su dinga tozarta ka ba. Idan aka yi haka, to za a samu zaman lafiya, kuma in Allah ya yarda za a samu fahimta da juna, kamar yadda ɗan kudu yake zuwa nan arewacin Najeriya ya sayi abu a cikin kwanciyar hankali ya koma. Kuma haka mu ma muke fata Allah ya sa kuma 'yan arewa idan suka je kudu su ma su yi kasuwanci cikin kwanciyar hankali da jin daɗi, a dawo gida a zauna lafiya. Najeriya guda ɗaya ne, ba ma so Najeriya ta watse. Muna buƙatar Najeriya ta zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Ba ma so rikice-rikice, ba ma so yadda muke nuna kara da mutunci da yadda muke bin maganar malamai, muke bin maganar shugabanni, to kuma muna neman kuma shugabanni da malamai su ma su tashi su dinga karɓo mana haƙƙinmu. Kada wani ya ci mutuncinmu, kada wani ya tozarta mu, kada wani kuma ya nuna cewa lalle mu ba komai ba ne ko ba 'yan ƙasa ba ne. To ina kira ga wani har da sauran shugabanni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallo da sauraron mu, duka-duka nan ne za mu tsaya a cikin shirin na Najeriya da ɗumi-ɗumi. Yanzu a madadin manya-manyan baƙin namu, Comrade Abba A. Hassan da kuma Muhammad Abacha Umar, sai kuma wanda ya sarrafa na'ura, wato Ibrahim Kuntigi, kuma shine ya tace shirin kamar yadda kuka kalle shi. Ni da na shirya shirin na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da ku a wani makon.